Sojojin Najeriya sun kashe manyan 'yan bindiga daidai lokacin da Ukraine ta ce ta kai hari Poland bisa kuskure. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku kai ga ƙarshen bidiyon nan, kana ku ziyarci shafinmu na intanet www.fikira24.com domin karanta ƙarin wasu labaran. To, ga cikakkun labaran. Rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa hararen da Operation Hadarin Daji ya kaddamar da jiragen sama sun yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da dama tare da lalata maɓoyarsu a yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda aka kashe a yayin hare-haren biyu na ranar 21 ga watan da ya gabata, akwai wasu daga cikin 'yan bindigar da ke cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo a ƙasar, irin su Halilu Buzu da Yalo Kano da Alhaji Gana da dai sauransu. Wata majiya ta ce bayan samun bayanan sirrin cewa Halilu Buzu zai yi wata ganawa da wasu kwamandojinsa a yankin Subulu ne jami'an tsaron Najeriya suka afka musu. Har wa yau, a wani hari da rundunar sojojin saman Najeriya ta kai a ranar 14 ga watan, wato ga wannan watan, a maɓoyar kasurgumin ɗan bindigar nan Alhaji Gana da ke dajin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, ya yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da dama. Daga cikin waɗanda aka kashe a harin dai akwai Musa Balejo da wasu 'yan bindiga takwas, tare da lalata wasu daga cikin kayayyakinsu. 'Yan ta'addan dai na daga cikin waɗanda suka addabi al'ummar yankin arewa maso yammacin Najeriya. To, a nan kuma ƙwararru sun ce bisa dukkan alamu Ukraine ta ce ta ƙaddamar da makamai mai linzami kan ƙasar Poland cikin kuskure, amma ta danganta harin da ƙasar Rasha. Shugabannin ƙasashen duniya da suka hada da na Amurka Joe Biden sun yi taka tsantsan wajen mayar da martani. Rasha dai ta musanta wannan zargin, yayin da kakakin gwamnatin ƙasar Dmitry Peskov ya ce babu wani dalilin shiga zaman tankiya, ya kamata su sani cewa ƙasar Poland ta mallaki dukkan fasaha da ƙwarewa, kuma tana da na'urar kare kanta daga makamai mai linzami samfurin S-300. Sannan dukkanin wato ƙwararru sun tabbatar da cewa makamin da ake magana a kai ba na sojojin Rasha ba ne ba. Peskov ya kuma ce ya kamata a daina cece kuce, yana mai buƙatar jama'a da su mayar da hankali kan martanin da ya fito daga Amurka biyo bayan wannan hari, wanda ya sha bamban da irin martanin da Poland ta mayar. Kazalika, gwamnatin Rasha ta gargaɗi mahukuntan Poland da su kiyaye lafuzansu kan wannan batu mai cike da haɗari. Yanzu haka gwamnatin Rasha ta kira jakadan Poland da ke ƙasarta biyo bayan zargin da aka yi mata na ƙaddamar da hare-hare, wato na ƙaddamar da harin wanda ya kashe fararen hula guda biyu. To, ƙarshen labaran kenan, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.